Wannan fitin da kuka ta taso ma yankin nan, samun mu da muke magana da ire-irenmu, shi yasa Allah bai fushi da mutane fushi na gaba ɗaya ba. Amma Allah duk ran da aka waye gari kowa ya yi shiru ya daina magana, don kana cikin wannan al'ummar, ka tabbatar cewa al'ummar Allah ya tsine mata albarka tun daga farko har ƙarshe. Kuma wallahi komai yana iya sauka daga gare ta. Matsalar nan mun faɗa mun ce abu ne guda biyu. Mutum ya koma ya je ya saurari documentary da BBC ta yi shekara 2 da ya wuce, za ka ji rigima ce aka zo aka assasa mana tsakanin ɓangarori guda biyu, Bafulatani da Bahaushe, kuma mutane 'yan kasuwa sun shigo cikinta. Tunda yanzu muna da bidiyoyin da wasu ba ma musulmi ba ne, ba ma mutanen yankin ba ne, amma suna iya ɗaukan waya sai muryoyin 'yan bindigan nan su saci mutum, su ce su ne Fulani daga guri kaza, da sallamar da muryar da komai sun iya. Kai sanda kake waya da su za ka ɗauka cewa kana waya da Fulanin wa? Fulanin daji ne. Sai da aka kama su sannan aka gani ido da ido ba ma mutanen nan yankin ba ne, amma gashi sun iya muryar Fulani. Shi yasa na ce musu in ba su sani ba su sani, wasu fa suna nan suna sallah da alolarsu yanzu, ana nan ana yi. To sai gashi yanzu abinda yanzu yake bayyana a wasu kafofin wasu takardu. Muna nan muna kira, muna cewa a zo a zauna da mutanen nan. Yanzu wanda suka bibi program ɗin da muka yi jiya, yanzu dan Allah, Malam Nura, jiya da muka yi program da shi, tsakaninku da Allah, abin da ya yi, dan Allah, waye cikinmu nan ko malamin addini ne zai yi wannan abu? Yana nan garin, yana da shago a layin Kosai, ma'aikacin NNPC ne. Yana zaune suna waya da mahaifin shi da safe, dattijo mai shekara 84 a duniya. Kawai sai baban ya ce mai ga 'yan banga nan sun shigo. Me ya kawo su? Me ya haɗa ka da su, baba? Sai ya ce to bari in saurare shi. Da ajiye wayarsa da zuwa su kama mahaifin nasa, daga ƙarfe 10 zuwa 11, cikin awa 1 suka kama mahaifin, suka ɗaure shi, suka sa bindiga suka fasa mai ciki. Sannan kuma suka bi 'ya'yan 'yan uwansa mutum uku, suka yi mai, suka harbe, suka kwashe musu mashina duka. Jiya ya zo ga takaddun mashinan da suka ɗiba a gidansu. Ya tashi daga nan garin Katsina, daga nan ya tashi ya je ya bi kes ɗin nan har gaban kwamishinan 'yan sanda, har gaban gwamna. Cikin wanda ya waya da shi fa, wanda ya waya da shi a nan, mutum na ƙarshe daga shi wanda ya ba babansa, baban ya ba shi waya suka yi magana a matsayin ɗan sa kai, ya je wajen bin haƙƙin shi, ya ga mutumin nan gaba da gaba, yana jin muryar shi ya gane shi ne. A daidai lokacin kuma wannan yana faɗa mai akwai ‘yan uwansa mutum huɗu da suke nema, su ma ana zargin su da harkar bindiga. Sannan kuma yana maganan cewa in ana so maganar ta mutu, ko a kawo Ƙur'ani su rantse, ko a ba su miliyan 10. A wannan ƙasar fa ake haka. Daga ƙarshe ya bi abin nan, mahaifiyarsa ta ce sai dai ya bar abin nan ga Allah, saboda lokacin da yake bibiyar haƙƙin shi ma faɗa mai ake dan fa ba a nan yankin yake ba ne. Da yana rayuwa ne a nan yankin, wallahi bai isa ba dan an kashe baban shi ya zo ya ce wa yana bibiyar haƙƙin baban shi, dan me aka mai wannan kisan? An zo ana yaudarar ku talakawa, ana muku ƙarya, ana cewa yaƙi za a yi. To mun zo nan muna ce muku ita wannan matsalar ba fa kuɗi take buƙata ba ba. Mutane ne aka samu matsala yanzu irin wannan. Yanzu in banda ya taso a birni, yana da tarbiyya, ya yi karatu, dan Allah mutum nawa ne za a ma babansa irin wannan kisan ya yi haƙuri bai koma daji ya ɗauki bindiga ba sai ya rama abin da aka yi mahaifinsa? Dan Allah mutum nawa ne? Amma haka ya ba a gwamnatance, kuma daga ƙarshe a matakin gwamnati ba abin da aka yi, ba komai ba. To ita ce ɓannar da muke faɗa muku cewa tana fa faruwa a ƙasan nan. An ɗauki wasu mutane an ba su makamai, sun halatta jinin wata al'umma wajen kashe ta tun daga farkonta har ƙarshenta. To in ba a fahimci matsalan nan a haka ba, cewa 'yan bindigan nan sun kasu biyu, 85 cikin ɗarinsu provoking ɗinsu aka yi suka ɗauki makami.
Irin waɗannan in ba zaunawa kai da su ba ka ji meye matsalar su, ya za a yi rigiman nan ta mutu? To sai yadda hali. To sai ya zamanto ga wasu mutane an zo yanzu duk an shiga rigar su, ana sallah da alolarsu. Yanzu mun zo nan muna rigiman ce, muna ƙoƙarin cewa a zo a zauna a yi sulhu don yankin nan ya zauna lafiya. Wasu suna ƙalubalantar mu cewa ba za a yi sulhu ba. Ko kun san cewa suna da maslaha wajen cewa ba za a yi sulhun nan ba? Yanzu akwai gwamna daga cikin gwamnonin da ke arewan nan, a wata 15 ya ce ya kashe kuɗi biliyan 30, miliyan 30,000 a harkar tsaro. Kuma ku je ku tambayi 'yan jihar, daga lokacin da ya ce ya ɗauki mataki na tsaro an kashe wannan kuɗin miliyan 30,000, don Allah matsalar tsaro a jihar gyaruwa ce ko ƙara lalacewa ta yi? Me amfanin kuɗin da aka kashe? Sannan sai gashi sulhun nan da muke kira, wasu sun gane cewa idan ya yiwu yankin nan ya zauna lafiya, to fa su shaguna suke da shi, an rufe shagon ba ciniki. Sai gashi yanzu wata takarda ta bayyana, kuma wannan takardan ba ma kana hadisan yautara, saboda daga inda ya kamata mu samu aka samu. Sai gashi su waɗannan 'yan bindigan da ake rigima da su, su ma ba su sani ba, sai gashi an rubuta memo da sunansu, da sunan cewa za a yi sulhu. An ba wa ne miliyan 200, an ba wa ne miliyan 200, an ba wa ne miliyan 200, an ba wa ne miliyan 150. Hatta 'yan jaridu da sunansu a jikin takardar za ka ga an cire kuɗi miliyan 1,000 da miliyan 300 da wani abu. Nan a fito a faɗa ma mutane a ce ba a yadda da sulhu ba, sana a zo kuma a rubuta takarda da sunan sulhu, da sunan matsala tsaro a jiha, kuma a kwashe kuɗin mutane. Eh, mu wallahi za mu iya ƙoƙarinmu, ko dai Allah ya taimake mu, Allah ya amfani da mu al'umman nan ta samu sauƙi, ko kuma tarihi sai ya kiyaye cewa ba ma daga cikin wanda suka ci amana al'umman nan. Duk abin da za mu yi mun yi. Dama shi mai wa'azi abin da Allah ya ɗaura mai uzuran au nuzura ne, ka faɗa yadda ko kada a yadda, dama wannan Allah bai ɗora min ba. Duk wanda ya je lahira ba wanda zai shiga wuta sai an ce masa alam ya atikum nadir, baka jana wa'azi ba? Dole sai an faɗa an ce mai qalu bala qad ja'ana, mai qad ja'ana nadhiru. Dole mai wa'azi ya riga ya ainihin wato zo mana. In an fahimci matsalar nan a haka to shikenan. Ya gane wannan ba ta akwai matsala. Yanzu ko da za ku je ku saurari BBC, abinda suka ce Turji ya fitar da saƙo. Kuma abinda mutane ba su gane ba, tsakanin Katsina da Zamfara da Sakkwata ta Gabas, ina rantse muku da girman Allah, ku tambayi jami'an tsaro sun sani. Wallahi Turji da kuke ganin yaro ne a cikinsu, akwai na gaba da shi. Akwai 'yan bindiga a yankin nan katalla katalla sama da 100 wanda sun fi Turji haɗari. Amma abin da kuke ɗauka kawai ɗauka ake yi Turji shine matsala, da an murƙushe shi kamar shi kenan matsalar rikicin bandit ta ƙare arewa. Wallahi ba haka ba ne. Su sun san wannan, duk wanda ke bibiyar haka tsaro ya sani. To in Turji akwai na gaba da shi, akwai waɗanda sun fi shi haɗari da tarin mutane da makamai da komai. To dan Allah, dan an kashe Turji shikenan an kawo ƙarshen matsalar nan? Eh, ko duk waɗannan da suka ɓoye, waɗanda ba a san sunansu ba ma mafi yawanci, saboda ba bayyana suke su yi magana a social media ba, kamata a nemo su a zauna da su a ji mai matsala, ya za kawo ƙarshen matsalar nan? Eh, kuma dan Allah ku je ku bincika me yasa ba a saka malamai cikin harkar nan. Ina na so a kawo ƙarshen ta. Su sun ce ba su yadda da kowa ba sai malaman addini, saboda malaman addini ne kawai suka gamsu da cewa malaman addini ba yadda za a yi a haɗa kai da su a yaudare su. To in ana buƙatar gyaran abin nan, a yi me? A shigo da malamai ciki. Me yasa ba sa yadda su saka malamai ciki? Shi yasa na faɗa muku na ce da ba magana ba ce ta Allah da al'umma. Yanzu kowa ya san muna da saɓani da Dr. Ahmad Gumi a matsaloli da dama, amma da Allah da ya ɗauko wannan matsala kun ga mun yi against to shi. Eh, to da ba dan Allah ake dubawa ba da kuma al'ummar, da mu 'yan son zuciya ne, abinda za mu yi gefe za mu tsaya. Duk abinda Dr. Ahmad Gumi ya ɗauko ko gaskiya ne sai mun kishinci gaskiyar, amma ba mu yi haka ba, saboda abinda ya ɗauko wannan ɗin gaskiya ne.
Saboda haka ko muna da saɓani da shi, ba za mu ƙi wannan gaskiyar ba. Kuma a wannan ɓangaren yana buƙatar goyon baya da gudunmawa. Rashin adalcinmu da son zuciyarmu bai kai ga abin da muka san cewa wanda yake kai gaskiya ba ne mu ce sai mun ƙalubalanci gaskiyar. Ba za mu yi haka ba, dan Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma wallahi maganar da ya faɗa, ya ce in ba a yi amfani da addini ba, wala ba za a kawo ƙarshen matsalar nan ba. Kuma wallahi da gaske ne, in dai ba addini aka yi amfani da shi ba wajen kiran mutanen nan a zauna a tattauna da su, wallahi ba za ka kawo ƙarshen matsalar nan ba. Mafi yawancin duk wanda za ka ga suna ƙalubalanta shi ba su taɓa alaƙa da 'yan bindigan nan ba, ba su san su ba, ba su da kowane irin experience tattare da su. Shi kuma ya ji ya zauna da su gaba da gaba. Ashahidu yara ma la yaral ga'ibu. Wanda ke guri aka yi abu ya ga abin da kai baka yi mai ba, kai baka gani ma. To ba yadda za a yi maganganun shi, shi da ya gansu ya zauna da su gaba da gaba, su zama iri ɗaya da kai da baka taɓa sanin su ba. Wataƙila ma in kana zaune da daddare wani ya bugo maka waya ya ce to ni ne ka challa Turji daga can daji, za ka fara to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wayan ma wallahi in ba sa ba sai ka tsorata yaƙi nan wasu. Za ka rantse da Allah duk duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya zama cikin bala'i. Ba mu ce maka mutane ba sa cikin matsala ba, ba mu ce maka ƙasa tana cikin matsala ba, amma abin da ke sa ka gode ma Allah a rayuwa kallon wanda ka fi. Amma duk lokacin da kake kallon wanda ya fi ka, na rantsi da Allah duk ni'imar da kake ciki ƙasƙantacciya kake kallonta. Yanzu zan ba da misali yanzu guda biyu, ba don komai ba saboda ainihin wato tarbiyya ya yi haka. Saboda me? Tarbiyya. Yanzu ku lura da wani abu, in kuka lura da mutanenmu na nan Nijar, tarbiyyar da suke da ita hatta a gidan addini ta sha bamban da tarbiyyar da muke da ita a nan. Da Allah a Nijar akwai saɓani na aƙida da fahimta ko babu? Da Allah kuna ganin irin zage-zagen da ake yi a Najeriya, duk girman ka ana iya zagin ka in mun saba da kai a aƙida. Dan Allah kuna ganin ana irin wannan zage-zagen a Nijar? Ba ce kakka faɗi fahimtar ka addini ka faɗa, amma faɗar matsala ta ilimi daban. Akwai wanda in ka ji ya hau kan wani ko kun saba da shi a fahimta, ka san wallahi ba maganan ilimi yake ba, magana ce ta zagi da cin mutunci. Amma tsakaninku da Allah abin da ke faruwa a can yana faruwa a nan? Bai faruwa. To yanzu zan ba da misali guda biyu. Misali na farko, yanzu ga rahoton da aka fitar bayan gwamnatin soja ta zo ta karɓi mulki a Nijar. Yanzu suna maganin cewa wannan yanzu sojan ne.
Sun sace gwamnan Bilma na jamhuriyar Nijar. Wata ƙungiyar ta'addanci wadda bata fito ta ɗauki alhakin harin da ta kai a birnin Bilma ba, wanda ke cikin jihar Agadez da girman kilomita 1300.
A kakka damu, ana ji ai, kakka damu da nan.
An sace gwamnan Bilma da préfet da wasu dakarun tsaro guda uku, inda aka kashe guda, guda kuma ya samu rauni. Nijar ta huda sanarwa a ma'aikatar cikin gida a ranar jiya na cewa an sace Ahmadu Tunga, gwamnan Bilma, da préfet wanda bata bayyana sunan shi ba, da wasu jami'an tsaro guda uku wanda bata bayyana sunan su ba, amma ta ce an kashe guda, guda kuma ya samu rauni. Ana nan ana jira wani mataki jamhuriyar
Yanzu wannan gwamna ne na soja a yadda suka faɗi rahoton. A binciken da na yanzu wajen watan shi 3 a hannun 'yan bindiga a Nijar. Don Allah kun ji 'yan Nijar, eh? Gwamna. Da Allah kun ji 'yan Nijar sun fito suna zagin shugabannin da yayata su da matsayin akwai lapses, a matsayin an gajiya. Ku fahimci wani abu. Amma da Allah duk da matsalolin da muke fama da su, an taɓa ji ka ce matsalar ta kai ga an je an yi kidnapping ɗin wani gwamna a Najeriya? Ka taɓa ji? Ta ma fa tare da haka ganin muke gaba ɗaya Allah bai mana kowace irin raguwa ba. An fahimci matsala? To wannan haƙƙin malamai ne su ji tsoron Allah. Sanda mutane za su shiga ruɗu a rasa ina za a yi dawo da mutane kan saiti, wallahi nauyin yana kan malamai. Ba daidai ba ne lokacin da al'umma take fuskantar matsala ya zamanto malaman addini maganganun da za su dinga yi wa mutane ba ma maganganu ba ne na su koma zuwa ga Allah su samu sauƙi, sai zamanto maganganu ne Na ƙara cirewa mutane tsammani daga rahamar Allah. Ana cikin matsala sai ka ce ma mutane, to ai bala'i ma ba a ma fara gani ba. Irin bala'in da ka gani yanzu kunnuwa ne suka kullo kai, gangar jikin tana ba. Wannan kenan. Yanzu ga wannan rahoton.
Tabbas Nijeriya ta yi sauƙin rayuwa a kan Nijar. Nan ₦1,000 ne. Idan za a sauya a ƙiyasta da kuɗinmu nan Nijar, ba za su iya siya ma lemu guda biyu ba. Ba za su iya siya ma lemu guda biyu ba. 1,000 idan za a sauya. Kenan dan na ce Nijar ta yi tsadar rayuwa a kan Nijeriya, kada ma ku yi min gardama. Ba ɗaya ba ne, akwai bambanci, duk da kuɗinmu ba ɗaya ba ne. ₦1,000 kin ga in an gwada ma 'yan kuɗaɗen da suke ma sai ka yi mamaki. To dubu ɗin ga ba za su iya sai ma lemun kwalba guda biyu ba a nan cikin Nijar.
An ji abin da ya ce? Ga Malam Usman nan ya sani lokacin da muke shiga shekara ɗaya da rabi, Mr. B ruwa katan ɗin wannan a lokacin da bai wuce ₦900 ba, 1,000. In mun shiga Nijar 5,000 muke sayan shi a kuɗin Najeriya. Amma duk da haka ganin muke Allah bai raga mana ba. Saboda haka wani kawai in ya tashi kawai sai ya ce a yaƙi, a yamutsa ƙasar. A daidai lokacin da Annabi yake faɗa mana cewa la tatamannau liqa al'adu, ku daina fatan Allah ya kawo ran da za ku haɗu da maƙiya, sai ce was'alullah al'afiya, ku dinga roƙon Allah zaman lafiya. Amma in Allah ya kawo abu a matsayin jaraba, ku yi haƙuri ku ɗauke shi haka. In yaƙi ya zo ba ku da hannu, haka kawai Allah ya kawo yaƙi a matsayin jaraba, sai a karɓe shi a matsayin jaraba. Amma kai kawai ka tashi ka ce Allah ya kawo yaƙi saboda kawai al'amura sun abin nan. To wannan shine aikin da ke kan malamai, shugabanni, a faɗa musu abin da ya kamata ta inda ya kamata, sannan su ma mabiya a faɗa musu abin da ya kamata. Ba kallon idon mutane za a yi ma mutanen gari wai abin da suke so shi za a faɗa musu. Wala ba wannan ba malanta ba ne, kuma ba haƙƙin abin da yake daidai ko zai wa mutane daɗi ko ba zai musu ba, shi ya kamata a faɗa musu. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa an gane. Kuma daga ɗan sanda aka ɗan yamutsa aka yi zanga-zangan nan, daga nan za ka fahimci inda zanga-zangar ta ci gaba ba a janye ta ba, to ya rayuwar mutane za ta koma, mai makomarsu. Allah ya kiyaye.